Wani yana rumfa, wani yana kasuwa, wani yana bin shanunsa a daji. Baka sani ba, rana tana ma istighfari. Allah zai umurci rana, yi ma mutanen Annabi istighfari. Rana ta yini tana mana istighfari. Idan dare ya yi, wal qamara, sannan wata ma sai ta yi mana istighfari. Wal kawakibu, haka nan da taurarai. Taurarai nan suna da yawa, su 124,000 ne. Su yi ta yi mana istighfari. Wa ɗuyuru, da tsuntsaye, da tsuntsayen gida da tsuntsayen waje, dukkaninsu za su yi wa mai yin azumin istighfari. Sannan wal hawa'u, hakan nan sararin nan da abun da yake kunse a sararin gaba ɗaya za su yi wa mutane istighfari. Wasamaku, da kifi a cikin koguna, manya-manyan koguna da ƙananan kududdufai gaba ɗaya, dukkanin kifi, duk abin da yake cikin ruwa na kifi za su yi mana istighfari. Kuma duk abin da Allah ya halitta, babu abin da yake haihuwan kifi. Don kifi muna gani yadda suke ai, kowane lokaci za ka gani yadda masunta suke fidda su, amma ba sa ƙarewa. To dukkaninsu za su yi wa al'umman Annabi istighfari. Amma fa kada mu manta ababe guda uku da aka fara aka gaya mana, ko abu guda huɗu: wanda ya farin ciki, wanda ya so Allah, ya nemi Allah, ya nemi gafara. To su ake yi irin wannan. Sannan wa kullu zi ruhin, duk abin da yake da rai, to nan kam an haɗa da ƙwari, ala wajhil ardi, a fuskan ƙasa, fil laili wan nahari, dare da rana kuma za su yi wannan istighfari nan daga kamawar wata har ƙarewarta. Kana gani yanzu idan an ce ko itatuwan garinmu nan kawai aka ce su ma istighfari, ai alhamdulillahi. Ko tsuntsayen garin nan, agwaginmu nan, kaji, jabbi, su kawai suka yi mana istighfari, ai alhamdulillahi. Sai Manzon Allah ya ce, illa shayaɗin, sai shaidanu, alaihimul la'anatu, tsinuwar Allah ya tabbata ga shaidanu, su kaɗai ba sa mana istighfari. Amma duk abin da aka irga nan za su yi mana istighfari, amma matuƙa ababe guda hudun nan yana wajen mu, kuma insha Allah wani mutum bai san su ba ne yake kawo ɓaɓatunsa. Eh, haka ne ai. Mun sani duk abin da mutum bai sani ba, duk abin da ka jahilci abun ɗin, to za ka yi wahala a kai. Mun sani. Yanzu mu makiyaya ne ai. Yanzu za ka gani mutum ya duba cikin dabbobinsa, sai ya gani saniya ta kama da kaska. Yanzu zai ce saniya tsaya a cire ma kaska, sai ta tsaya haka kawai a cire mata? Sai yaya? Sai an kama ta. Kamun ma ba zai yi ba, sai an ɗaure ta, sai an kwantar da ita kamar ma za a yanka ta. Wata kan ma har faɗa za ta yi. Amma ya idan an gama cire kaska fa, ya za ta ji? Daɗi ko? To da ta sani daɗin nan, ai da shi kenan tsayuwa za ta yi kawai a cire mata. To waɗansu mu hakan nan suna kamar dabbobi ne, ba su sani ba. Ba su sani ba. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah ba zai kallafa wa mutum abin da ya fi ƙarfinsa ba. Annabi Musa alaihi salatu wassalam, lokacin da Allah ya ce masa yayi azumi ya je ya karɓi Taureta, kwana 30 yayi dare da rana bai ci abinci ba. Idan Allah ya ce mu yi irin wannan azumi, za mu yi? Dare da rana fa kwana 30 Annabi Musa ya yi yana azumi. Babu buɗe baki, babu na sha ruwa da yamma irin namu nan ƙarfe 7 saura kawai mutum ya nemi ruwa ɗin nan, babu. Sannan da ya gama ba buɗe baki yayi ba, a'a, kurkure baki yayi. Allah ya ce, wa ya ce maka ka kurkure bakinka? Ka sake ƙara kwana 10. Sai ya ƙara kwana 10. Allah ya sani Annabi Musa zai iya. Annabi Musa da sallah yana azumi kwana 3 a jere, Allah ya sani Annabi zai iya. Da yayi azumi kwana 3, safiyar ta huɗu ya tafi masayar abin nan dabbobi, ya je yana jan guga mai nauyinsa, abin nan, bujumi ne mai shekara guda, fatansa aka yi guga. Idan an cika ruwa kamar nauyin saniya, kamar nauyin bujumi. Annabi yake ja kwana 3 bai ci abinci ba, dare da rana bai sha ruwa ba. Annabi zai iya. Mu kuma Allah ya sani ba za mu iya ba, ya ce mana mu yi awa 12. Yanzu za ka gani mutum ya doge mai cewa shi ne sai na cika 30. Wa ya gaya maka kwana 30 za ka yi? Kana yin azumi da daddare ne? Ni sai na cika 30. A to shi kenan, aiki ya same ka ai.
Sawwalin ma sai ka yi, don awa 12 ne kake yi, sai an yi awa 12 rana, 12 dare, shine yini, ai yini da kwana shine abin da yaumu. Awa 12 ne, kwana 15 ne kake azumi fa. Allah ya sani wannan ne za mu iya. Idan ka yi yau da gobe ka samu kwana 1, jibi da gata ka samu kwana 1, kwana 10 ka samu kwana 5. To abin da Allah ya kallafa mana nan daidai da ƙarfinmu ne. Domin gaskiya muna samun kasawa a waɗansu mutanenmu sosai. Abin kunya. Mutum ɗan musulmi, musulmi baligi, a same shi yana zaune cikin mutane yana cin abinci, in ka taɓa shi ya ce shi yana da ciwo, yana da ulcer. Wa ya gaya maka kana da ulcer? Ai duk abin da aka yi, ba abin da Islama ya bari. Kamun ka ce kana da cutar da za ta hana ka wannan abun ɗin, akwai wanda zai gaya maka, ba kai ne za ka faɗa kanka ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wata abin nan hadisi manzon Allah yana cewa, "Kuntu nabiyyan mursalan arifan bi nubuwati wa Adamu baina tini wal ma'i." Na zamanto manzo, na zamanto annabi manzo, na san ni annabi ne, manzo ne, Annabi Adamu yana tsakanin ruwa da yumɓu. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam, har ya zo abin nan, Annabi ya tsaya ya ce wa mutane, "Ni annabi ne, ban girma ba ne tukunna." Annabi ya faɗa haka? Bai faɗa ba. Annabi ya ce da ya yi kusan a aiko shi, idan zai je ko kama ruwa zai je, idan ya zo yana wuce ga bishiya, bishiya tana ce masa, "Assalamu alaika ya Rasulallah." Itatuwa ne suka faɗa manzon Allah shi manzon Allah ne, da duwatsu, kamun mutane su sani. Ai likita ne zai ce maka baka da lafiya. Yanzu mutane da suke da diabetes, ciwon sugan nan, ba likita ne yake ce musu kar ku ci masara, kar ku ci kaza, kar ku ci kaza ba? Shine kawai da ya ji jikinsa bai da lafiya ya ce, "To ai yanzu cuta ta wannan ɗin nan, yanzu ba zan ci masara ba." Akwai wanda ya taɓa yin haka? Kawai sai azumi ne kawai zaka zauna ka dake ka ce ina da ulcer. Ba wani ulcer da yake a wajenka. Da an ce duk mutumin da ya yi azumin nan da yamma lokacin buɗe baki ana bin sa, gwamna ya ba da 5,000 5,000, ba wanda ba zai yi ba. Ba wanda ba zai yi ba. To saboda haka wannan abun kunya ne, abun tausayi ne musulmi ka zauna cikin waɗanda ba musulmai ba, sun yi wa Allah tawaye, sun yi wa Annabi tawaye, sun yi wa Alƙur'ani tawaye, sun yi wa shari'an Annabi tawaye, ba sa azumi. Kai kuma kace ka miƙa wuya kana ashhadu an la ilaha illallah, kana zaune cikin su baka azumi. Menene bambancin ku? Abun kunya ne. Idan mutum ɗaya ya yi abu, gaba ɗaya mu za a haɗa a ce musulmai nan haka suke yi. Gaba ɗaya mu sai a haɗa musulmai, har da waliyanmu, har da malamanmu, har da sarakunanmu, dukkaninmu gaba ɗaya sai a haɗa musulmai nan ga abin da suke yi. Yanzu muna ji ai ababen da suke faruwa ɗin nan, idan an tashi sai a ce musulmai ne. Wani mutum a gidansa ko wuƙa babu, amma wani mutum ya harbi mutum da bindiga, amma sai a ce musulmai ne, har kai kana ciki. To saboda haka irin wannan ya kamata waɗanda suke da irin wannan hali su janye, su dawo. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya kawo wata, kuma in Allah ya kawo wata, Allah ya ba mu ikon azumta ta. Allah ya ba mu ladan da ta tattara cikin ta, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.